Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 24 ga Yulin 2005 ne mutane 56 suka rasu a hatsarin mota a gadar Tamburawa da ke Kano. Hatsarin dai ya afku ne da misalin ƙarfe 5 na asubahi, inda motar tasu ta zame daga kan gada ta tsunduma cikin kogi. Motar ta kamfanin GU Okeke and Sons ta taso ne daga Legas zuwa Maiduguri da fasinja 65, kuma ana zargin gyangyaɗi ne ya kwashi direban a lokacin da yake dab da isowa Kano. Izuwa lokacin da aka fara kai musu ɗauki, tuni gawarwaki sun fara yawo cikin ruwa, yayin da wasu kuma suke ta kuwwa sun kasa ficewa daga motar. Da fari dai mazauna yankunan da ke kusa da gadar ne suka fara kai gudunmawa. Daga nan sai jami'an Road Safety da 'yan sanda suka isa wurin. Kuma sun samu tsamo mutanen ne da taimakon kayan aikin kamfanin Ɗantata and Sawo wanda ke da sansani a kusa da gadar. A nan take dai mutane 56 ne suka rasu. Bayan da aka garzaya da masu raunuka asibitin Murtala kuma ƙarin mutum uku sun rasu. Ɗaya daga cikin waɗanda suka tsira da karaya, Malam Adamu, ya ce daga Lakwaja ya shigo motar da nufin sauka a Kano. Kuma yana bacci suka afka cikin ruwa, don haka bai san abin da ya faru ba sai da ya farka a asibiti. Gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ziyarci wurin da abin ya faru. Shi ne ma ya ba da umarnin asibitin Murtala ya kula da waɗanda suka jikkata a cikin lalitar gwamnati. Mataimakin gwamnan jihar Borno, Alhaji Adamu Dibal, shi ya zo ya karɓi gawarwakin waɗanda suka rasu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.